Wai ni ta ya zan ce da Allah ɗauke ni aiki? Please hire me. That's how to say it. Kawai abin da za a faɗa kenan. Let's learn, listeners. Please hire me. I need a job. I need a job. What was your last job? What was your last job? I was a caregiver. I was a caregiver. What happened? What happened? What happened? I got laid off. I got laid off. Why did you get laid off? Why did you get laid off? There was no work. There was no work. Well, what else can you do? What else can you do? I'm a handyman. I'm a handyman. I got a dripping faucet. I got a dripping faucet. Can you fix it? Can you fix it? Yes, I can. Yes, I can. Where is it? Where is it? It's in the kitchen. It's in the kitchen. It's in the kitchen. It'll cost you 1,500 naira only. It'll cost you 1,500 naira only. It'll cost you 1,500 naira only. Agreed. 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 It's a fair price. It's a fair price. Thanks. Thanks. Well, listeners, that's all for now. Let me translate the dialogue into Hausa. Dan Allah a ɗauke ni aiki. Aminu ya ce, "I need a job." Ina buƙatar aiki. Sai Bilal ya ce, "What was your last job?" Wanne aiki ka yi a baya-bayan nan? Sai Aminu ya ce, "I was a caregiver." Kalmar caregiver American English ne, tana nufin nanny. Nanny kuma shine mutumin da ko kuma matar da take lura da ƙananan yara. Sai Bilal ya ce, "What happened?" To me ya faru? Sai Aminu ya ce, "I got laid off." An sallame ni ne, wato ba kora ba. I got laid off. An sallame ni ne. Sai Bilal ya ce, "Why did you get laid off?" Kai kuwa me yasa aka sallame ka? Sai Aminu ya ce, "There was no work." Ai babu aikin ne da zan yi. No money. Don haka ba kuɗi. Sai Bilal ya ce, "Well, now, what else can you do?" To yanzu wanne abu kuma za ka iya yi? Well now, what else can you do? To yanzu me wanne abu za kuma ka iya yi? Sai Aminu ya ce, "I'm a handyman. I'm a handyman." Kalmar handyman tana nufin kamar laborer, wato wani wanda zai iya kusan kowane irin aiki aka bashi aka biya shi. Sai Bilal ya ce, "I got a dripping faucet." To ina da wani famfo mai yoyo. Kalmar faucet American English word ce, kalma ce da Amurka suke amfani da ita. Suna nufin tap. Tap yana nufin famfo. Yawwa. Sai Bilal ya ce, "I got a dripping faucet." Ina da wani famfo mai yoyo. Can you fix it? Za ka iya gyarawa? Can you fix it? Za ka iya gyara shi? Sai Aminu ya ce, "Yes, I can." Eh, zan iya gyarawa. Yes, I can. Eh, zan iya gyarawa. Where is it? A ina yake? Where is it? A ina yake? Sai Bilal ya ce, "It's in a kitchen sink. It's in a kitchen sink." Wato yana wurin da ake wanke-wanke a kicin. Sai Aminu ya duba, ya je duba ya gani, sai ya ce, "It will cost you 1,500 naira only." Wato zan caje ka ₦1,500 kacal. Sai Bilal ya ce, "Agreed." Na yarda. Wannan daidai yake da "I have agreed." Amma sai ya ce, "Agreed," na yarda.
It's a fair price. Kuɗin ya yi daidai, wato ba yi tsada ba. Sai Aminu ya ce, "Thanks, na gode." Well, listeners, the effort is brought to you by Phenomenal Exercise Academy, the place where people come to get guided. Keep listening and practicing. Lord bless your studies. Amen.